Mu tana magana akan ranar matasa ta duniya wacce aka yi yau don rana ya ce yau. Lalla mutane ba sa bibiyan wasu abubuwa. Rana guda aka ware wa matasa a duniya, sai dai ba mu san me za su yi ba matasan a cikin ranar, don ba a gaya mana abin da za su yi ba. Ba dai an ware musu rana, ko rawa za su yi ko menene ba a sani ba. Amma mu jan hankalin da muke yi, kada matashi ya yaudari kansa a ƙananan shekarunsa, ya ta zaman banza yana bin wasu mutane, ya ƙare rayuwarsa a wannan, ya lalace bai yi komai ba. Don haka ba wata rana da za a ware maka a yaudare ka, ka tsaya baka da addini, baka da ilimi, baka da sana'a. Kawai an yaudare ka ne idan ka ɗauka ma kanka wannan. Kuma ko ba daɗe ko ba jima sai ka yi nadama, kuma sai ka ciji ɗan yatsa. Idan ka rayu a matsayinka na matashi baka da addini, baka da ilimi, baka da sana'a. Labudda ka dawo bawan wani kamar yadda yanzu kake bin wasu ana cewa sai yayi. Shi kam yayi, in ma tsiya ce yayi, in ma arziki ne dai yayi, kai ne dai ba a ga kayin ba. Don haka ana jiran ka a ga cewa kayi, ko kayi a addini, ko kayi a ilimi, ko kayi fice a sana'arka. Amma lalacewa ce da taɓalɓalcewa matashi ɗan shekara 20 ko 18 ya zama bai da tunani sai ya za a yi fisge wayar wani. Ya zama bai da tunani sai kawai ya za a yi sata. Ya zama bai da tunani sai ya za a yi luwaɗi ko ya maɗigo ko ya sha ƙwaya. Idan an baka wata rana an yaudare ka ne, lalacewa kake yi. Ya kamata a hana ka ranar, amma a hana ka shan ƙwaya, a koya maka addini, a koya maka sana'a, a baka ilimi. Amma abin takaici a irin waɗannan matasa da muke da su a irin wannan zamani, hususan a arewacin Najeriya. Kusan matasa ne wanda kashi 70 cikinsu in ka duba za ka ga ba su da alƙibla, ba su da fiska. Hatta waɗanda suke cikin jami'a suna karatu ne ba su da fiska ma, ba su san inda suka fuskanta ba. Wani kawai tunaninsa ya za a yi in ya gama jami'ar, ko da karatu ma bai iya ba, ya zo ya samu ofis ya sata. Ai ka bata ma kanka rayuwa. Kuma inda wannan tunanin Allah zai karɓe ka kuma da shi zai hange ka ya maka hukunci, to ilimin ka ya zama ilimin banza kuma ya toshe ma basira. Mu bata lokacin da kai ma kana ta yi ba kai ba. Ya kamata ka zamanto in kana karatu akwai i'dadu zat a cikin ka. Ya kamata idan sana'a kake akwai i'dadu zat. Ya kamata in ma sana'a ce kake akwai i'dadu zat. Amma kada ka zamanto baka da focus, baka da mafita, baka da fiska. Kawai haka kake, in an ce arisa sai ka ce arisa. Alila an daɗa lilawa ko arisa an daɗa risawa, shikenan. Kai ɗan kiɗan wane jiyo ne. Za ka iya biyan kuɗin mota a nan ku ta rigima da mai mashin watakila ko mai mota. Ka tafi iya don taron wani mutum ko ba abin da zai baka. Kai ta ihun banza ka sha rana kuma ka dawo ka zauna a gidan. Wala Allah kana jiran mai ɗan wake kai mata sata ka ci kuma ka ki biya. Wace irin rayuwa kake? Saboda haka wannan kuɗubar tana maka magana kuma tana hannunka mai sanda, ka kalli yadda sahabbai suka rayu da sana'o'i iri daban-daban da ilimi da riko da addini, da haka suka yi fice a duniya suka zamanto bayin Allah nagartattu. Yau sama da shekara 1000 ana yaba musu, sama da shekara 1000 ana jinjina musu, sama da shekara 1000 ana son a san ma tarihinsu. Kai me ka tanada? Matashi a yanzu ɗan shekara 20 da aka ware maka rana ta yaudara ba kai komai ba, me ka tanada ma kanka? Shiga gidan mutane, kama agwagi, satar mota, satar waya, sai an hange ka a ce kowa ya riƙe takalminsa da kyau saboda ka zo? Da wannan za ka yi kirki? Da wannan za ka tsira? Lallai ne ka yi tunani. Godiya ta tabbata ga Allah wanda ya game mu da ɗa'arsa da biyayyarsa da kyautatawarsa. Godiya ta tabbata ga Allah wanda ya bibiyar da falalarsa a kanmu da ni'imominsa iri daban-daban na abinci da lafiya da ilimi da arziki da kuma lafiya. Godiya ta tabbata ga Allah wanda ya halitta mu, ya ƙage mu kuma ya azurta mu. Godiya ta tabbata ga Allah wanda ya ba mu wurin kwana kuma ya shiryar da mu. Godiya ta tabbata ga Allah wanda dukkan wani alheri shi ya ba mu, shi ne Allah Tabaraka wa ta'ala. Muna shaidawa babu abin bauta da gaskiya sai Allah guda ɗaya wanda bai da abokin tarayya.
Kuma lallai muna shaida Annabi Muhammad bawansa ne kuma manzansa ne, wanda Annabi bai bar wani umarni ba wanda muke buƙata sai da ya bayyana shi, kuma Annabi bai yi wani umarni ba wani abu wanda muke tsoro sai da ya bayyana mana irin abun yadda yake. Tsira da amincin Allah su tabbata ga wannan manzo tare da alayensa da sahabbansa. Bayan haka, ya ku bayin Allah, ku ji tsoron Allah, domin tsoron Allah ita ce tsira a nan duniya da kuma lahira. Qur'ani yana cewa duk wanda ya ji tsoron Allah, Allah zai sanya masa mafita, ba zai azurta shi ta inda baya tsammani. Duk wanda ya dogara da Allah, Allah din ya isan masa, tabaraka wa ta'ala. Allah mai kaiwa matuƙa ne cikin al'amarinsa. Ya ku ‘yan uwana musulmai, hakika matakin samartaka a cikin rayuwa yana daga cikin muhimman matakai a cikin rayuwar ɗan adam. Domin rayuwa ta matashi a ita ne Allah ya yi rantsuwa cewa sai ya tambayi ɗan adam ɗin akan ya ya ƙare wannan ƙuruciyar tasa da samartakarsa. Babu shakka ita saduwar samartaka rayuwa ce wacce ko mataki ne wacce take nuna cikar ni'ima guda biyu akan shi saurayi ko matashi. Za ka same shi da lafiya kuma za ka same shi yana da lokaci. Domin kamar babu wasu nauye-nauye na wasu hidima ma wasu mutane a kansa. Hasali ma da yawa daga cikin wasu matasa ga lafiya ga ƙarfin jiki, amma ciyar da su ake yi, ba sa ma nema ma kansu abinci. Manzon Allah ya ce ni'imomi guda biyu da yawa daga cikin mutane suna rafkanuwa daga barin waɗannan ni'imomin guda biyu, wato lafiya da kuma dama. Da yawa yau matasa an ba su dama amma sun yi watsi da damar, kuma da yawa yau an ba su lafiya kuma sun yi watsi da lafiyar, sun shashantar da ita akan shaye-shaye. Wasu ma fyaɗe suke yi, wasu kuma kwana suke da daddare suna yawo don neman kayan satar mutane. Matasa sun yi watsi da wannan dama da Allah ya ba su ta lafiya a madadin su yi amfani da ita don kafa rayuwarsu ta gobe. Kuma damar da aka ba su su yi amfani da ita domin bautata ma Allah, domin su samu kyakkyawan sakamako a gobe. Ayya, sai lafiyar ta ruɗe su, sai suka shiga shaye-shaye da kuma ayyuka waɗanda suke na laifuffuka na karya dokar Allah da kuma dokar ƙasa. Da waɗannan ni'imomi ne guda biyu yake tabbatuwa ga ɗan adam matashi, ni'imar lafiya da ni'imar wato abin nan dama. Yakan kasance ya zamanto da waɗannan ni'imomi inda zai yi amfani da su zai bauta ma Allah Tabaraka wa ta'ala, kuma ya yi ma addininsa hidima, ya ma yi ma kansa hidima da samun mafita a cikin rayuwa, da kuma bunƙasar da ƙasarsa wajen sana'a da ɗaukakar tattalin arzikinta. Ya kamata dukkan wani matashi waɗannan abubuwa guda biyu, yarintarsa da kuma damar da ya samu, ya tsadantar da ita ta wajen aikata ayyuka nagartattu da sana'a iri daban-daban da kuma ilimi da addini, domin ya samu alhairai guda biyu, alhairin duniya da kuma alhairin lahira. Ya kamata ga dukkan taron al'ummar musulmai da masu tsayuwa akan al'amarin musulmai da waɗanda suke jagorori, lallai ne su himmantu wajen samawa matasa mafita cikin wannan al'amari, domin ita wannan jama'a ta matasa, in har aka yi wasa ta tozarta, to babu shakka gaba ba za ta yi kyau ba. Kuma ya kamata a himmantu akan al'amarinsu wajen koya musu abubuwa na addini da kuma sana'a da kuma ilimi. Samar musu wannan dama da suke da ita gwargwadon yadda dukkan iko zai samar. Ya ku ‘yan uwa musulmai, hakika Allah ya yi mana baiwa. Allah ya yi baiwa akan bayinsa ta lokacin da ya sanya wuni ya zamanto hasken rana ke bugawa. A daidai wannan lokacin Allah ya izini ya ce a fita domin samun falalarsa. Ƙur'ani ya yi magana yana cewa mun sanya wuni ya zamanto wurin neman abin rayuwa. Wani matashi ne zai sake tun daga fitowar rana har zuwa faɗuwarta bai iya sama ma kansa wani abu na rayuwa ba, bai kuma iya sama ma kansa wani abu na ilimi ba, kuma bai iya sama ma kansa wani abu na sana'a ba? Babu shakka bai yi aiki da wannan nassi na Alƙur'ani ba. Sannan Allah ya yi mana baiwa ta inda ya shimfiɗa mana ƙasa, shimfiɗaɗɗiya mai karɓan tsiro iri daban-daban, wanda Allah ke mana falala da ni'ima ta ruwan sama. Ya sanya wannan ƙasa shimfiɗaɗɗiya domin mu aikata aikin abin da za mu samu mu rayu da shi na abinci.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa cikin Alƙur'ani ya ce, haƙiƙa na tabbatar muku da ƙasa kuma na sanya muku abin rayuwa a cikinta. Amma Allah ya ce kaɗan ne suke gode mun da wannan ni'ima da na musu ta ruwan sama da shimfiɗa musu ƙasar da na yi. Ya sake faɗi yana cewa shi ne Allah wanda ya sanya mana ƙasa ta zamanto horarriya. Idan ka sara ta ba za ta ce taki ba, idan ka sa tsiro a ciki ka binne ba za ta ce taki ba, hasali ma tana karɓar tsiron. Sannan Allah ya ce na muku hanyoyi a ciki ku yi tafiya, sannan ku ci arziki na, lalle ku sani da za ku dawo gare ni ko ba daɗe ko ba jima. Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa cikin Alƙur'ani yana sake cewa alama ce ta iko na, in ji Allah, na sanya muku ƙasa a wani lokaci matacciya, in ka sa tsiro ba zai fito ba saboda babu ruwan sama. A wani lokacin kuma na sanya ta rayayya, sannan na fitar muku da dukkan ƙwayoyin irin abin da kuke buƙata na ci iri daban-daban daga waɗannan tsirrai ɗin kuke ci, sannan dabbobinku suke ci. Sannan na sanya muku gonakai a cikin ta iri daban-daban na daga dabinai da inabi, sannan na tsatsaga idanuwan ruwa a cikinta yana bulbulowa, kuna ɗiba kuna sha. Sannan kuma kuna ci daga 'ya'yan itatuwa iri daban-daban na marmari waɗanda kuke so. Allah ya ce ba fa hannunku ne ya aikata wannan aikin ba, ni na yi. Me yasa ba za ku gode mun ku bauta mun ba, in ji Allah? Ya kai bawan Allah matashi, me yasa Allah ya tanadi ƙasa ya shimfiɗa ta haka? Ya ce ya yi hakan ɗin ne domin ku ci daga 'ya'yan itatuwa na marmari, kuma ya ce ba hannunku ne ya aikata ba. Wannan a nan faɗakarwa ce ga kowane matashi akan cewa ya tashi ya aiki tukuru, domin Allah Tabaraka wa ta'ala ya shimfiɗa ƙasar kuma ya fitar da waɗannan abubuwa, kuma ba za su samu ba sai da aiki. Da aiki ne ɗan adam matashi yake iya kaiwa kansa ya samar da muhimmar wato ƙasa, ya kuma rayar da ƙasa ɗin rayuwa wacce take ingantacciya. Ƙur'ani yana magana yana cewa ai ni ne wanda na ƙaga muku ƙasa da kuma ba ku abin rayuwa a cikinta. Ibn Kasir, Allah ya masa rahama, yake cewa ai Allah ɗin ya sanya ku kuraya ƙasa ne. Wani matashi ne da yake shan ƙwaya, yake guguwa, yake yawon banza a ƙasa, ka gaya mun yadda za a yi raya ƙasa, kuma gashi Allah ya ce ya ajiye mu don mu rayar da ƙasa. Rayar da ƙasa kuma yadda ita ta zamanto mai daraja, mai kima, mai tsada. Har ma a hadisin manzon Allah cewa yake idan da za ka hangi alkiyama ga ta can tana zuwa da guguwarta ta kaɗa, amma a hannun ɗayanku akwai itace da zai dasa don amfanin mutane, to matuƙar ya samu dama kafin kiyamar ta iso shi ya dasa wannan itace din, tare da cewa kuwa wannan itaciyar ita ma alkiyama za ta tashi da ita, ba za ta amfana ba. Amma dai Allah, annabi yana nuna maka muhimmancin yin aiki domin rayar da ƙasa. Har alkiyama za ta tsaya ana kallanta, annabi ya ce ku raya ƙasa ku. Sannan manzon tsira sallallahu alaihi wa sallama ya ja hankalin sahabbai da yawa akan aikin raya ƙasa. Amma a yau matasa da yawa babu abin da suke sai rusa ƙasa. A cikin wannan hadisi yana nuna mana tsarkin aiki, ta yadda ɗan adam zai yi aiki domin tsarkake ƙasarsa kuma domin ya amfanar da kansa. Lallai babu shakka bai kamata mutane su yanke ko matasa su yanke daga aikin rayar da ƙasa ba, domin ai ƙasar za ta rayu da su ne, kuma matuƙar suna raye to dole sai sun ci kuma dole sai sun sha. Wajibi ne kenan su rayar da ƙasa. Wani matashi ya ga wani dattijo mai shekaru da yawa wanda ya tsofe ya tsufa, sai ya ga yana dasa itace domin itacen ya kama ya fitar da 'ya'ya saboda rayar da ƙasa. Sai wannan matashin ya ce, ya kai tsoho, don me kake dasa wannan itaciya wanda ba za a samu 'ya'yanta ba sai bayan shekara da shekaru nan gaba, wanda kai kuma ba za ka kai waɗancan shekarun ba? Wannan dattijo sai ya masa raddi yake cewa, ya kai yaro da baka da tunani da basira, ai 'ya'yan itacen da na ci yanzu nake son in dasa, wani ne ya dasa su, don haka ni ma zan dasa domin mutanen bayana su ci. Wani yana nuna maka kishin ƙasa kenan, ɗan adam zai iya aiki don mutanen baya su zo su amfana. Amma yau idan ka dubi matasa wajen kashi 70 cikin 100, kusan ba abin da suke sai rusa ƙasa, domin sun ja ma kansu talauci na ganganci saboda ƙin yin aiki. Sun tsaya suna biye ma 'yan siyasa, suna bin mota, suna bin yawo, wanda kuma ba zai musu amfani ba.
Shekaru suna tafiya, lokaci yana ƙure maka ya kai matashi. Duk faɗin wannan ƙasar baka da ko taku wanda za ka yi gini a kanta. Duk faɗin amfanin gona da albarkar ƙasa baka da ko kwano guda ɗaya, baka da ko kunya guda ɗaya. Ga ka da ƙarfi, ga ka da hankali, amma kuma dai har yanzu kana nan ba a taɓalɓalce kake, a ɗimauce. Har yanzu ba abin da kake iya gina ma kanka. Ya ku matasa, ku sani addinin Musulunci ya kwaɗaitar da bayinsa da 'ya'yansa wato cikin yin aiki nagari. Alƙur'ani ya kwaɗaitar da mutane da aiki nagari wajen yin sana'a, wajen yin noma, wajen yin kasuwanci, wajen kiwo. Alƙur'ani ya hikayo mana labari akan sana'ar ƙarfe ko ƙira. Ƙur'ani yake cewa mun saukar da baƙin ƙarfe wanda a cikinsa akwai yaƙi, akwai kuma amfani ga mutane. Tunda ai da baƙin ƙarfe ake bindiga, da kuma baƙin ƙarfe ake yin motoci. Don haka akwai amfani, akwai kuma faɗa a cikinsa. Ƙur'ani ya hikayo mana labarin cewa ƙira, ya ba mu labari da shi Zulƙarnaini yana cewa ku bani wato guntattakin baƙaƙen ƙarfe da kuma duwatsu har sai na yi ziga-zigi a tsakaninsu na hura, baƙin ƙarfe ya haɗe da waɗannan duwatsu, zamanto sun samar da katangar da ba za ta rusu ba. Wani yana nuna maka kenan tun da can akwai mutanen da suke walda da haɗa ƙarfe. Yana nuna muhimmancin sana'a irin ta waɗannan mutane. Ƙur'ani ya ba mu labari da sana'a ta ma'adinai waɗanda ake tono a ƙarƙashin ƙasa a samu, ko na zinariya, ko na diamond, ko na wasu abubuwa. Duka waɗannan ayyuka ne wanda Allah ya ba da labari. Ina matasa majiya ƙarfi, waɗanda ga gona nan ga ƙasa nan Allah ya shimfiɗa ta, amma ba sa iya noma sai bin mutane da roƙo. Ƙur'ani yana cewa mun sakar muku da ainihin wato abin nan diamond a cikin ƙasa. Ku tona ku gani. Da sanin Ubangiji ya ajiye man fetur a ƙarƙashin ƙasa, da kuma sanin Ubangiji ya ajiye zinariya a ƙarƙashin ƙasa. Da ya ga dama sai ya tumbuɗo da ita a bayan ƙasa kowa ya ɗiba. Amma saboda ya nuna maka muhimmancin aiki, ya ce sai an tona za a samu. Wannan duka Allah yana nuna mana cewa dole sai an tashi an yi aiki. Haka nan Ƙur'ani ya hikayo mana masu sana'ar aiki irin ta saƙa tufafi da ɗinki, teloli da sauransu, da waɗanda suke silke irin na fata domin sakawa. Ƙur'ani yana cewa yana daga sufin raƙumi ko sufin gashin rago waɗanda ake amfani da su domin samun jin daɗi don rayuwa. Duka waɗannan sana'o'i ne wanda matasa a yau sun watsar. Ba sa ma tuna irin waɗannan abubuwa. Wasu iyayensu masaƙa ne, wasu iyayensu dukawa ne, amma duk an yi watsi. Wasu iyayensu masu sai da nama ne, amma duk an yi watsi, an bar waɗannan abubuwa wanda da wannan sana'ar mahaifinka ya riƙe mahaifiyarka kuma ya riƙe ka har ka girma. Amma girman kanka yanzu ya hana ka kai wannan sana'ar, ka ce ka wuce wannan saboda kawai kana da certificate na NCE, ba zai kai ga komai ba. Alƙur'ani ya gaya mana yadda abubuwa suke wajen sana'ar masu gine-gine, wanda Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa mun zaunar da ku a bayan wannan ƙasa, kuna nufin kuna riƙe tudunta da gangarenta, sannan kuna fafake duwatsu, sannan kuma kuna yin gini a kanta. Ya sanar da mu sana'ar masu kama kifi a cikin ruwa. Ya sanar da mu sana'ar waɗanda suke tuka jiragen cikin ruwa domin fitar da mutane don zuwa kasuwancinsu. Duk waɗannan Allah ya nuna mana su. Amma yau ina matasanmu suke? Dukkan waɗannan al'amura sun yi watsi da su. Haka nan Allah Tabaraka wa ta'ala ya bayyana sana'ar farauta a cikin Alƙur'ani, ta yadda ake kamo namun daji kuma a saida a samu amfani. Sannan Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi bayani akan noma, yadda mutane suke noma, su share ƙasa su yi shuka. Har ma Ubangiji yana tambayar su yana cewa za ku ban labari daga abin da kuke shukawa? Shin ku kuke tsirarwa ko ni ne nake tsirarwa, in ji Allah. Allah ya tunatar da mutane sana'ar saye da sayarwa a cikin Alƙur'ani, yana cewa na halatta saye da sayarwa, na kuma haramta riba. Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi ishara iri daban-daban masu yawan gaske a cikin Alƙur'ani da yawa. Wanda yau za ka ga matasanmu duka sun yi watsi da waɗannan al'amura. Ya ku ‘yan uwana musulmai, lalle annabawan Allah tare da maɗaukakin matsayi da suke da shi, tare da wato maɗaukakin daraja da suke da ita, Da kuma matsayinsu a gurin shi Allah Tabaraka wa Ta'ala. Amma duk da haka sai da suka zamanto masu yin sana'a. Nuhu alaihi salam ya kasance mutum ne mai sana'ar sassaƙa, mai kuma yin jirgin ruwa. Qur'ani yana cewa aikata jirgin ruwa akan idanunmu da wahayinmu, ji Allah Tabaraka wa Ta'ala. Annabi Dawud khalifan Allah ne da ya ajiye shi a bayan ƙasa, tare da cewa shi khalifa ne na Allah, amma ya kasance wato makeri ne. Yana sana'anta riguna irin na makera, irin na sakawa na yaƙi. Qur'ani yana cewa mun sanar da shi wato sutura wacce ake yin ta domin sawa, domin su tsare ku daga bala'in yaƙi. Allah ya ce ku masu gode mana ne. Sannan mun lausasa masa bakin ƙarfe ya zama mai laushi. Yana aikata tukwane da sauransu na girki. Annabi tsira da amincin Allah su tabbata gare shi yana cewa ɗayan ku ba zai ci wani da abinci mai tsarki wanda ya fi kowanne alheri ba kamar abin da yake ci daga sana'arsa ta hannunsa. Lalle annabin Allah Dawud ya kasance yana ci daga abin da ya aikata da hannunsa. Usaimin, Allah ya masa rahama, yana cewa wannan hadisi yana nuna a matsayin cewa girman yin sana'a wato al'amari ne babba. Kuma yana cewa lalle ɗan adam ya aiki ya samu daraja ya samu halal ba na ƙasa ba ce, matuƙar abin da zai aikata halal ne. Musa alaihi salam ya yi aikin kuɗi a lokacin da aka sa shi kiwon dabbobi na shekara 10 domin ya auri ‘yar wani mutum salihi a birnin Madiyana. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya kasance mai kiwon dabbobi ne, ya ce na kasance ina kiwon dabbobi a duwatsun garin Makka a lokacin ina yaro. Bayan ya zama matashi saurayi, ya kasance ya yi kasuwanci da matar shi Khadija, wanda ɗan safara ne, yana tafiya Sham yana siyo kaya da sauran ire-irensu. Ina matasanmu a yau waɗanda suka kashe zuciya suna bin 'yan siyasa a cikin mota? Yau za ka ga cewa idan mutum ɗaya zai zo daga wani guri sai a taru saboda shi. Baka da aiki, kaskanci yake jiran ka nan gaba kaɗan, domin baka da ilimi, baka da sana'a, kuma baka da addini, kuma shekarunka tafiya suke, labudda tsufa zai fuskance ta nan gaba. Annabi ya yi saye da sayarwa, ya ba da jinga kuma an ba shi jinga, ya yi aikin kwadago kuma an yi masa aikin kwadago. Duka waɗannan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi. Haka nan ya renar da sahabbansa, ya tarbiyyantar da su a kansu. Daga cikin wasu sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama sun kasance masu aikin sana'ar hannu, wasu su masu kiwon dabbobi, wasu su marubuta ne, wasu su masu hidima ne, wasu su ‘yan kasuwa, wasu teloli ne daga cikinsu, wasu wanzamai ne suna aski, wasu kuma masu gini ne, wasu masu shayar da dabbobi ne, wasu su manoma da dai sauran ire-irensu, wanda sana'arsu ta sa sun shahara, wasu ma da sana'arsu ake kiran sunansu, an bar sunansu ana kiransu da sana'arsu. Daga cikin magabata cikin malamai akwai waɗanda suke kafintoci masu aiki da katakai, akwai makera, akwai waɗanda suke tace gashin raƙumi su zamanto sun ɗinka riguna na sufi don sayarwa, akwai waɗanda suke gyaran takalmi ne, shoe shiners, akwai su wasu su kuma abincin dabbobi suke sayarwa, za su yanko ciyawa su zo su kasa, akwai su wasu kwankila suke yi su ɗauko itace su kasa, wasu su masu sayar da auduga ne, wasu su kuma masu fenti ne, wasu kayan lemo da kayan gwari da sauran su suke sayarwa, wasu su kuma suna sana'anta kayan adon mata, wasu hatta gyara ɗaki yadda za a kwanta sana'ar su ce, wasu sukan yi kayan adon da mata suke yi. Duk waɗannan sahabbai sun yi waɗannan sana'o'i. Ina matasanmu suke a yau waɗanda duk sun yi watsi da wannan al'amari? Kaga shirgegen ƙato saurayi zai iya ɗaukan ma baban shi, amma har yanzu yana jiran baban shi ya ɗaga masa, ya ɗinka masa riga a sallah. Shi baya iya yin komai. Sana'ar da babansa ya yi ya riƙe uwarsa ya riƙe shi, ya ce girman kansa ya fi ƙarfin wannan. Ya ku matasa, ya ku musulmai, ya ku gwamnati, lalle ne ku samar da wasu hanyoyi na samawa matasa waɗannan al'amura, sannan matasan su kansu su kalli kansu da kansu, ba fa sai gwamnati ta sama ma mafita ba. Ina hankali ke yake? Nema ma kanka mafita. Musulunci dai ya tabbatar da cewa zaman banza yana ƙara laifuka a ƙasa. Musulunci ya tabbatar da wannan. Duk inda ka samu matasa suna zaman banza babu sana'a, to babu shakka sai sun kawo laifuffuka iri daban-daban a cikin wannan ƙasa ɗin. Sannan kullum wato kwaɗayinsu ƙaruwa yake, mu ba su da yadda za a yi su yi maganin kwaɗayinsu.
Ku fa sani gwamnati, lalle zaman banza da matasa suke yi ba zai samar da ƙarni na gari ba a nan gaba, kuma zai samar da matsala a nan ƙasar. Yana sa matasan su zamanto sun wulaƙanta, sannan kuma yana iya sa su su ingiza ma kansu ɗaukan wasu abubuwan da ba su dace ba, ko na makamai ko kuma halin da ba su dace ba. Sannan zaman banza babu abin da yake jawo shi matashi ɗin sai kaskanci da wulakantuwa a idon mutane. Domin babu shakka shi zaman banza yana sa mai yin sa ya ji gillu da mugunta da hikidu da riƙon wasu mutane da suke da sana'a a cikin zuciyarsu, kullum yana gaba da su. Babu shakka duk gwamnatin da ta yi sake matasansa ba su sama masa mafita ba, to wannan gwamnatin ta shirya cewa waɗannan matasan za su yi gaba da ita, kuma za a samu mummunan zato a kansu, kuma za a samu al'amura marasa kyau. Sannan babu abin da matasan za su yi ta yi kullum sai ƙara da faɗan maganganun da ba su dace ba da kuma zargi iri daban-daban. Sannan kuma sace-sace za su yi yawa a cikin al'umma, sannan aikin munana za su yi yawa a ciki, domin kowa bai shagaltu da zuciyarsa ba, ya shagaltu ne da yadda tunani kawai da yadda za a yi zalunci. Babu shakka tattalin arziki yana iya bunƙasa ne ta hanyar irin waɗancan sana'o'i da muka ambata. Don haka musulunci ya zamanto ya zo da su iri daban-daban. Manzon tsira sallallahu alaihi wa sallama ya ce ƙarfin tattalin arzikin mutane yana yin ƙarfi ne ta hanyar ire-iren waɗancan sana'o'i, dukiya kuma ta ci gaba, sannan zaman lafiya ya wanzu cikin al'umma. Amma matuƙar matasa suka zamanto ba su da aikin yi, kuma ba su da addini, kuma ba su da ilimi, to babu shakka ba abin da za su kawo sai fauda da tashin hankali a cikin ƙasa. Lalle ne gwamnatanci su buɗe abubuwa da kunnuwansu da basirarsu da tunaninsu, su sani cewa gwamnati ko daula ba ta iya zamantowa kubutacciya sai matasansa sun samu ilimi, kuma sai sun samu addini, kuma sai sun samu sana'a. Ya ku bayin Allah, aiki da ayyuka na hannu da mutane suke yi domin samar da arziki, Allah yana ba su lada akan wannan. Annabi tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya wuce yana kallon wasu sahabbansa, suka ga wani mutum fatarsa ta yi dukun-dukun, rigarsa ta yi dukun-dukun, amma kuma yana cikin nishaɗi. In an kalle shi gashi da dauɗa, gashi da baƙi ƙirin, ga datti, amma yana nishaɗi, yana fara'a. Sahabbai suka yi mamaki suka ce, ya manzan Allah, wannan yanzu da ya kasance akan hanyar Allah yake, ai da ya fi masa alheri. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya amsa musu ya ce, in dai wannan mutumin da kuka ga yayi datti dan ya nemi na kansa, ya fito ne dan ƴaƴansa ƙanana ya ciyar da su, to za a rubuta masa ladan mutumin da ya fito fi sabilillah. Sannan ya sake cewa idan wannan mutumin ya fito yana yin aiki dan karan kansa, ya kame kansa daga barin roƙon mutane, ya kare fiskarsa ta zamanto mai mutunci, za a rubuta masa lada na wanda ya fita yaƙi fi sabilillah. Sannan annabi ya sake ce musu ya ce, idan ya fito domin riya, wato idan ya fito domin riya ne, ko kuma ya fito kai domin ya ciyar da iyayensa tsofaffi guda biyu, nan ma za a rubuta masa lada na fi sabilillah. Amma idan ya fito domin riya da alfahari, wannan ya fito domin tafarkin shaitan. Babu shakka an tambayi annabi sallallahu alaihi wa sallama akan wani irin aiki da ya fi kowanne girman daraja a cikin rayuwar matashi. Annabi ya ce kasuwanci na gaskiya, ko kuma mutum ya yi aiki da sana'ar hannunsa. Babu shakka Allah ya faɗa cikin Alƙur'ani, hatta a sallar Juma'a, cewa yi idan an gama sallah mutane su watse, kowa ya tafi neman falalar Ubangiji, amma ku ambaci Allah da yawa, za ku samu rabo a gurin shi Allah tabaraka wa ta'ala. Allah kai tsira a bisa manzanka sallallahu alaihi wa sallama kamar yadda kai ga Annabi Ibrahim da alayensa. Allah kai albarka ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama tare da alayensa kamar yadda kai ga Annabi Ibrahim da kuma alayensa da sahabbansa ga baki ɗaya. Ya Allah, muna roƙonka ka buwayar da musulunci da musulunci, kaskantar da kafirci da shi kafirai. Ya Allah, ka tsare addininka ya Allah. Ya Allah, ka tabar da waɗanda suka zamanto masu ɗagawa da ta'addanci a cikin ƙasa. Maƙiya addini, maƙiya millarka ya Allah. Allah, ka farkar da matasan musulmai. Allah, ka farkar da matasan musulmai. Allah, ka farkar da matasan musulmai su gane ina suka fuskanta.
Allah ka yi riko da kwakwalensu zuwa ga abin da zai musu amfani. Allah ka yi riko da kwakwalensu da hannayensu zuwa ga abin da zai musu amfani duniya da lahira. Allah ka yi riko da kwakwalen matasa, wato da duniya da lahira, abin da zai musu amfani, ya Allah. Allah ka buɗe mana albarkar ƙasa, ka buɗe mana albarkar sama da kuma ƙasa, ya Ubangijin talikai. Allah, muna roƙonka ka saukar da zaman lafiya da aminci a Gombe a keɓance da kuma Najeriya gaba ɗaya. Ya Allah, muna roƙonka rabo mai kyau a wannan duniya, kuma ba mu rabo mai kyau a lahira, ka tseratar da mu daga azabar wuta, ya Ubangijin talikai. Ya Allah, ka kyautata halayyar mu, ka kyautata halayyar musulmai. Ya Allah, ka kyautata halayyar mu kuma ka kyautata halayyar musulmai. Ya Allah, ka mayar da mu zuwa ga addinin mu mayarwa mai kyawu. Allah, ka mayar da mu zuwa ga addinin mu da ɗabi'un addinin mu mayarwa mai kyawu. Allah, ka mayar da mu zuwa ga koyarwar addinin mu, ya Allah, mayarwa mai kyawu. Allah, ka warkar da marasa lafiyar mu, ka ji tausayin mamatan mu, ya Allah. Ya Allah, ka warkar da marasa lafiyar mu, ya Allah, ka yi rahama ga matattun mu. Ya Allah, ka warkar da marasa lafiyar mu, ya Allah, ka yi tausayi da rahama ga mamatan mu. Allah, ka zaba mana shugabanni na gari, ya Allah, kada ka ba mu ashararai dama akan mu, ya Allah. Allah, ka ba mu shugabanni zaɓaɓɓu, ya Allah, nagartattu, ya Allah, kada ka ba mu ashararai wato dama akan mu dan jagoranci. Ya Allah, waɗanda suke nufin wannan ƙasa da fitina, Ubangiji, ka shirya su in za su shirya. Idan ba za su shirya ba, ya Allah, kai ɗaiɗai da su, ƙwaƙwalensu yana hannun ka, yi yadda ka ga dama da su, ya Allah. Ya Allah, kai mana muwafaka cikin abin da kake so ka yarda da shi. Allah, kai riko da hannayenmu zuwa ga aikata aikin alheri. Ubangiji, ya Allah, tunaninmu ya zamanto tunani nagari. Allah, ka ɗora mu akan daidai, ka tabbatar da mu akan gaskiya. Allah, ka ba mu mutuwar shahada idan ajalinmu yayi. Ya Allah, muna roƙonka ka ba mu rabo mai kyau a duniya kuma ka ba mu rabo mai kyau a lahira, ka tseratar da mu azabar wuta. Ibadallah, qumu ila salatikum wa sawwu sufufakum yarhamukumullahu wa iyyakum.